To fa, ba na gaya muku abin da na binciko game da Fatima Mai Zogale, ko kuma ce ba na gaya muku darasin da na koya game da Fatima Mai Zogale. Abu na farko shine, idan Allah Subhanahu wataala ya shirin baka wani abu a duniya, ko kuma ya shirin azurta ka wani abu a duniya, wallahi ko ta hanyar maƙiyinka ne sai ka samu abin nan. Idan Allah Subhanahu wataala ya ce sai ka yi abu, wallahi babu wanda ya sai hana ka yin abin nan, dole sai ka yi shi. Akwai mata da yawa da suke sai da zogale a duniya. Fatima Mai Zogale ba tafi kowace mace iya zogale a duniya ba. Amma a cikin satin nan duk inda ka zaga zaka ji ana magana Fatima Mai Zogale, Fatima Mai Zogale, a sakamakon waƙar da aka yi mata. Akwai mutanen da sun shekara shekaru suna neman ɗaukaka a social media, wasu ba su samu ba, wasu ka sun samu da ƙyar. Kai ita ka ba abin da ce Allah ya kawo mata ta a sauƙin sauƙi. Babban addu'a da zan mana da ni da ku shine a duniyar nan, ya Allah, duk wani abu da muke nema, ya Allah, ka sa ya same mu a cikin sauƙi ba tare da mun sha wahala ba. Ya Allah, idan da akwai wani mutum da yake toshe mana hanyar samun arzikin mu ko kuma samun wani abin mu a rayuwa, ya Allah, ka mana wajarar da shi. Ya Allah, duk inda arzikin mu yake a rayuwar duniyar nan, ya Allah, ka sa mu same shi cikin sauƙi. Idan ma da wahala, ya Allah, ka sauƙaƙe mana wahala. Ya Allah, ka amsa wannan addu'o'in namu alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku ce mana amin a comment section. Allah sa mu dace.